Kasance a wannan taro, masu sai da kaya, abinci da sinadarai. Hajiya, mai sunanta ma? Hajiya Rashida, wanda ta organizing din wannan program din, Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi, Allah ya bata aljanna don rahamarsa. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta musamman da jinjina wa Allah Subhanahu wataala, kasancewan mu a cikin wannan gari mai tarin albarka, Kaduna, cikin lafiya da kwarjini. Alhamdulillah, muna gode wa Allah. Allah Subhanahu wataala ya taimake mu a wajen faɗan daidai, ya raba mu da faɗan ba daidai ba. Allah kuma muna roƙonsa, muna masu kaskanta da kawunan mu zuwa gare shi. Allah ya sa abin da za mu faɗa ya zamanto wanda zai amfane mu, mu masu faɗan da ku masu sauraro, da wanda aika zai kai musu through media. Allah ya sa hanya ce ta samun alkhairin duniya da lahira. Wannan zama an ambace shi ko an masa take da "Ki san ke wace ce". Lokacin da Malama Rashida ta gaya mun wannan topic ɗin, ban ji gizo ba, sai na ji kamar topic ɗin ya mun ƙwarai da gaske. Abin da ya sa ko topic ɗin ya mun shine, so tarin yawa yana daga cikin matsalolin da muke fuskanta, rashin sanin ke wace ce shine matsalar mu kwata-kwata a rayuwa. Duk wanda ya san shi wane ne, wallahi tallahi ya tsira. Duk macen da ta san ita wace ce, to wallahi ta tsira. Allah ma ce ma yayi mana, balil insana ala nafsihi basira, balil insana ala nafsihi basira. Kowane mutum ya san kanshi. The moment baki san kanki ba, to kin fita daga tsarin Allah. In dai kika fita daga tsarin Allah, akwai matsala. Kafin mu fara cewa ke wace ce, sai mu koma baya lokacin jahiliya. Wace ce mace a lokacin jahiliya? Kafin ki gane ke wace ce, Allah ya miki rahama, ya miki martaba. Kin gane ko baki gane ba? Ki sani abubuwan da kike bi, tattakin da kike bi, na alkhairi ko na sharri kike bi. Ki sani cewa wata rana ke ce, wata ran ba ke bane. Yau za ki kasance, ki sani cewa menene ya kawo ki duniya na. Sai mu koma tukuna mu duba wayannan. A lokacin jahiliya mun san cewa mace batta da yanci kwata-kwata a rayuwa, batta da yanci kwata-kwata a rayuwa. Mace hasali ma idan an haife ta abin kyama ne, kashe ta ake yi. Mace ba a bata gado, mace ba a bata sadaki, gadanta ake yi, gadon na wulakanci, na lalacewa. A wasu fanni na jahiliya, idan mace ta balaga, shela ake yi a unguwa, a nemo zaratan mazaje su zo su yi ta saduwa da ita tana ciki, sai a tsaye da su. Idan aka tsaye da su, sai a zo a nemo a kiwon cikin. Ran da aka samo matan nan ta haihu, sai a nemo masana sanin ɗan adam. Su a nasu zamanin ba DNA ake ba, ba komai ake yi ba, amma Allah ya musu wani baiwa, suna ganin mutum sun san ga ubansa. Sai a nemo su, duk wanda ya san ya taɓa mu'amala da wacce, to ya zo ya yi layi. Sai a zo a yi layi. Idan aka yi layi, sai a ɗauki a duba su, duba su, duba, suna duba jariri daga farce zuwa ido zuwa waye, sai a ce ga ubansa. Shikenan, a wulakance. Wannan shine rayuwar mace. Allah Subhanahu wata'ala yana cewa, wa idza bushira ahaduhum bil untha zallat wajhuhum muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawm min su'in ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Allah ya ce ala sa'a ma yahkumun. A lokacin a ce kawai a zo a samu mutum a cikin taro a mishi albishir da cewa an haifa masa ya mace, a lokacin bakin ciki zai turnike shi, zai ji kamar ya koma ƙasa, ya rasa abin da yake masa daɗi, ya tashi ya koma gefe yana zulumi, wannan 'yan in je in ci gaba da wulakanta ta yadda aka saba ni, ko in binne ta da ran Allahnta. Allah ya ce wannan makoma yayi muni. Wannan ita ce ya mace. Zuwan Musulunci da ya zo, ke da kike zaune a wannan taro, ni Juwairiya da nake zaune a wannan taro, da dukkan wanda muka kasance a nan, albarkacin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi muka samu yanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya masa, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wal unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'il litarufu. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum.
Ya ku mutane, in ji Allah, ya ce mu muka halicce ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban don ku fahimci juna. Sai Allah ya ce wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Wannan shine mun sani Allah Subhanahu Wata'ala da ya jera mana a ibada lokacin da ake cewa, kamar yadda Malama Kaula take faɗa, "What a man can do, a woman can also do it better." Naga wani clip wani rana da ya ce, yes, she wants to interview him, tell him this, say there's this saying that say what a man can do, a woman can also do it better. Kawai sai ya tuba rigan shi ya fito ya ce, "Pull your own, let's see. Zaki ki gwada mana. What a man can do, a woman can also do it better. Give it a trial, let's see." Ya tuba riga, Abu Khadija ya tuba riga ya yar. Wannan bawan Allah ya tuba riga ya yar. Ke ma ki tube mana ki yar in kin isa. Tube mana ki yar, ki yawo zigidir. What a man can do, a woman can do it better. Yi mana. Wannan shine simple example. Amma bari in gaya miki yanda what a man can do, a woman can also do it better. Da Allah yake ta innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati har ƙarshe. Wannan shine what a man can do, a woman can also do it better. Allah ya jera, bai zalunce mu ba, ya ɗaukaka mu, ya mutunta mu, ya martaba mu. Yana yadda Allah ya dinga jera, ya ce musulmai maza da mata, mumunai maza da mata, innal muslimu, har dai ƙarshe. Ya jera masu rufe al'auransu maza da mata. Duk wannan Allah Subhanahu Wataala sai da ya jera mana ɗaya bayan ɗaya don ki san kina da mutunci da kima. Wannan ita ce mace. Musulunci aka turo mana fiye halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabin mutane da aljan, annabin mata da maza. Ya zo ya gaya mana, ya ce mata kayan ƙarau ne, we are spacious, we are precious. Ya gaya mana cewa mace, she can go to any extent a rayuwanta wajen neman ilimi, ba toye mana ba. Yau ga Kaulat all the way from Kano, tana da ilimin boko, tana da na addini da ikon Allah, ga sana'a hannu karara. Yau ita ce 'yar zamani ce, yarinya ce, amma ita ce take buɗan baki take mana nasiha akan kishiya. Kaulat, wallahi idan na ce Kaulat bata burge ni ba, wallahi na yi ƙarya. You can see after delivering the lecture, I gave her a strong hug na bata, saboda ba ƙaramin burge ta yi ba. Labarin shine ta dame mu, Malama Juwairiya ta ce mana kaza, ta dole kuma zan faɗa, kuma ban ga matar da za ta haɗa ni faɗa ba, saboda na san Juwairiya. I know myself, I know what I'm doing. Now I want to give you this tips guda biyar. Da farko, as a woman, abin da zaki fara sani shine ke wace ce. Tambayan da zaki fara yi wa kanki na farko kenan, ke wace ce? Shine tambayar ki ta farko. Tambayar ki na biyu, daga ina kike? Daga ina kike? So long as you don't ask yourself these questions, these five questions, woman, you are in trouble. Wallahi, you are in trouble. Tambayan ki na uku shine, why am I here? Me yasa Allah ya halicce ni? Me yasa na zo duniya? Abu na huɗu, ina za ni daga wannan halitta da Allah ya halicce ni? Ina kuma za ni? Abu na biyar, me zan iya yi a rayuwa in taimaka wa al'umma da Allah Subhanahu Wata'ala yake cewa kuntum khairal ummatan ukhrijatan linnas ta'maruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne mafi alkhairin mutane da aka cire daga cikin al'umma. Me yasa? Saboda muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Ke wace ce? Juwairiya, Khaulat, Malama Amina, Anti Baby da dukkan wanda suka kasance a taron nan. Mun kasance daga digon maniyi, muka zama gudan jini, muka zama gudan tsoka, aka hura mana rai, muka rayu a cikin mahaifa, aka haife mu, walau iyayen kirki, walau ba iyayen kirki ba, wanda mu ɗinnan wannan halitta mun zo duniya ne ba don komai ba, don mu bautata wa Allah. Ke ce wannan. Wannan da aka halice ki, sai na koma baya na gaya miki cewa Allah ya yi mana sutura. Suturan nan shine baiwan wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya mana wanka, ya mana sutura, ya mana albishir, Ya tsare mutuncinmu, ya tsare kimanmu, ya tsare martabanmu. Ya ce matan nan a ciyar da su, a shayar da su, a musu sutura, a ba su ilimi yadda za a ba wa ɗa namiji ilimi. Ya gaya mana cewa ilimin mace ya fi ilimin ɗa namiji daraja, tunda ita za a yi mu'amala da ita, za ta ɗauki ciki, za ta aihu, namiji zai samu nutsuwa da ita, ita take renon 'ya'yan idan ya fita nema. Wannan ita ce ya mace. Abu na biyu, daga ina kike? Bayan history nan, ki duba daga Annabi Adam kike. Annabi Adam, yaya aka yi aka halicco shi? Abin da ya kamata ki tambaye kanki. Sannan da kika tambaye kanki dukkan wannan abin da kika tambaye kanki, sai ki duba history ki, yaya gidanku yake? Ba za ki so yau a rayuwarki a ce ke tilo guda ɗaya kin yi wa Musulunci abin kunya, kin yi wa iyayenki abin kunya. Waye babanki? Wace ce mamanki? Wane ne kannanki? Wane ne yayunki? Meye ne kike? Ke daga ina kike? Abin da ya kamata ki gane kullum, abin da kike, kina tunanin gidanku cewa yau zan yi abin da zan sa uwata da ubana su zama suna alfahari da ni, zan yi abin da 'ya'yan da zan haifa ko na haifa su yi alfahari da ni, ko ina da rai ko ba ni da rai, zan yi abin da al'umma za ta yi alfahari da ni, ko ina nan ko ba ni, in ajiye legacy, in ajiye abin da za a yi alfahari da ni. Wannan shine tunaninki ko da yaushe. Ba tunaninki shedan ya tafi da shi ba, ki kauce wa hanyar Allah da Manzo sallallahu alaihi wasallam. Kina tunanin cewa yau an waye, ga Turawa nan suna nan, idan ban yi irin nasu ba ban hau tudun na tsira ba, idan yau ban yi kaza ba ban hau tudun na tsira ba. Wannan kina ganin kamar shine wayewa. Yau daga wa kike koyi? Daga suwa kike koyi? Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, gidan sahabbai, gidan wa kike koyi? Wata za ta zo ta zauna, daga waƙa take koya, wata 'yan series su ne model center, wata aka ce miki role model. You will have to have somebody you're learning from. It's either you follow the right part of your heart or the left side of it. Wannan zuciya da muke ga, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana a cikin jiki akwai wata tsoka. Idan tsokan nan ta yi kyau, dukkan jiki ta yi kyau. Idan tsoka ya ɓace, dukkan jiki ya ɓace. Ya gaya mana ita ce zuciya. When you follow your heart, you have to know and be sure of it. You are either taking the right or the wrong steps. That you must know. Wannan dole ki sani. Abu na uku, abu na uku, ko na uku ne ko na? Me yasa na zo nan? Me yasa kika zo gidan nan? Da kika zo gidanku, dole ki ga waye babanki. Dole kuma ki ga waye mamanki. Idan mamanki mutumiyar kirki ne da kika sani aka miki goyon kirki, wallahi za ki tabbatar da cewa alhamdulillah, kina godiya wa Rabbul Izzati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa mutum yana mutuwa, abubuwa guda uku ne suke bibiyansa. Idan kin mutu, abubuwa guda uku ne za su bibiye ki. Ko akwai wane ne? Sadakatu jariya, au ilimin yantahu biha, ko au menene, au walad saliha yad'u lahu. Haka ne ko? To wa'annan su ne. Now, duk ɗa da zai wa iyayensa addu'a, dukkanmu nan iyaye ne muka taru a nan. Idan kuwa mu iyaye ne muka taru a nan, menene muka bar ma wa'annan 'ya'yan namu da zai alfahari da su? Mun tabbatar da irin 'ya'yan da muke bringing up, 'ya'ya ne wanda za su mana addu'a, 'ya'ya ne wanda za mu tsira a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, 'ya'ya ne wanda Annabi zai tsaya gobe kiyama yana alfahari da su. Duk wannan sai kin tuna shi kafin ki san me kike ciki. Abin da ya biyo baya shine na huɗu ko? Na huɗu, ina za ni? Daga nan ina za ni? Daga nan akwai tsufa, ka baki mutu ba tukunna. Duk kyawunki, duk haɗuwanki, duk iyawanki. Da Juwairiya ba haka nake ba. Gashi na baki kirin ne dogo. In na buɗe miki kaina yanzu ya zama fari sol. Ya zama fari. Tun wannan kin san cewa na kama hanyar kabari. Haka ne ko ba haka ba ne? Daga wannan kin san na kama hanyar kabari. Da ina tafiya zan iya sa high heels in ci gaye ina gudu da shi. Yanzu in gwada mana, kun ga kafa na, Crocs ne a kafa na. Ko in sa sneakers, baya ya mutu. Ana tafi, na sharon zai. Ana tafe sai ki gani da zan iya sa skirt, watakila ciki na a manne, yanzu teɓa ya yi rib rib rib, ya fara kirgawa. Daga wannan kin sa akwai matsala. To wallahi billahi kina za na sai wata takalmi na sa, wani yaro na ya kalle ni ya ce, "Mama, da tsufanki ina zaki je da wannan takalmin? Ke karan kanki kin sa akwai matsala."
Wallahi kin sa akwai matsala. Baki je ga kabari ba tukunna, kin san tun a duniyan wayanda suka ganki sun sa akwai matsala. Nan na zo Kaduna nan wani biki wata rana, bana mantawa, wata mata da ta zo ta sa skirt, ta matse, ta cije. Ke karan kanki kin sa akwai matsala. Tana zuwa tana nishi nishi kamar za ta mutu wallahi. Sai kawarta tana ce mata, "You look beautiful." Na ce, "Ikon Allah." Na tsaya na kalle su. "You look beautiful." Ta matse, nishi take. To ga hawan jini, ga ciwon zuciya, ga arthritis. Tana nan kin tsufa, amma kin ki yadda cewa kin tsufa. Akwai lokacin da zaki kwalliyar ta miki kyau, yara su gani, yes, da gaske within yourself kin sanya miki kyau. Amma there are times whereby idan kika ɗauki wannan kika sa, kin san kin sa masifan da ba za ki iya kaiwa ko ina ba. Sannan daga nan sai ki ga me za ki iya yi a rayuwa. Ko kin ki ko kin so, zuciyar da ba ta da alkhairi zuciyar shedan ne. Duk zuciyar da ba ta da alkhairi zuciyar shedan ne. Nan ne matsalar take. Bar mu fara mu gani. Allah Subhanahu Wataala ya halarci duniya a calculations. Allah Subhanahu Wataala ya halarci duniya na da muke ciki a calculations. A 12 hours da kike da shi a rana, awa 12, ya kike yi? Cikin abin da bamu sani ba, ba ma neman ilimin rayuwa Islamically, ba za mu nemi ilimin rayuwa mu san inda muka dosa ba. Kina so ki san kanki, kina so ki yi lafiya. Haka ne? Kina so ki yi lafiya, kina so ki gama da duniya lafiya, kina so ki kwanta kabari lafiya, kina so a tada ke lafiya, kina so ki samu aljanna lafiya. Sai mu sani ga awan nan 12 a matsayinmu na iyaye, ki sani how do you utilize the time. Idan muka duba 'ya'yanmu za a aure da su sirara ƙanana, su tafi da su kwana kaɗan. Daga Allah ya baki mijin aure na gari, ga almajirai a gari, ga makota a gari, mijinki na da kuɗi, wannan duk da za a yi ba za ki iya amfani da rayuwarki ki ce yau bari ki taimaka ma makota da sadaka da abinci ba, saboda selfish interest da son zuciya. Haka za ki zauna ki cinye komai kai kaɗai. To ki ji breakfast, idan aka kira shi breakfast, zan mana 9 o'clock zuwa 9 na dare. Bar mu duba ki wataƙila mu shiga ɗan cikin dare sai mu gani, mu ga yadda kason take. Breakfast ɗin ɗan adam ya kamata, bayar Allah, ki san kanki. Kina so ki slimming, a baki slimming, ki slimming, amma duk da haka baki san therapy ɗin ɗan adam ba. Za ki kama hanya, za ki je gym, gym ɗin ma na gulma, a je a taru saboda kawai a ganki da mota kin faka track suit ɗinki an kawo shi daga London, kin fito ana yi kina haka, kina ta haka, kina ta wasu abubuwa dan a ganki kawai wai kin zo gym. Ke kin san gym ɗin ƙarya ne, abin da ya kai ki gym ɗin daban. Bar ki ji calculations ɗin. Duk abin da ake kira breakfast, you will be thinking cewa idan kika tashi ƙarfe 11, 12, wata sai ki ce, "Ni wallahi kin san bana cin breakfast da wuri." You don't know yourself, baki san kanki ba. Ni bana cin breakfast da wuri wallahi. Ke kin ɗauka gaye ne. Ki rubuta ki ajiye. Dukkan mu nan watakila Hausawa ne, watakila Fulani ne a nan. Na san kakata, kakan kakata, na san yata, na san mamana. Me za ta ce? A je a karya kumallo. 'Yan mata, kun taba jin wannan yaran? A karya kumallo, kun san shi? Ko breakfast kuka sani? Kun san kada kumallo? Kina da kaka a raye. Jama'a, ba mun san karya kumallo ba? To, karya kumallon nan ana yin shi ne daga 7 zuwa 9. Shine breakfast time. Anytime da ya wuce wannan time din 9 o'clock din, anything you will take poison ne. Breakfast 7 to 9 o'clock shine breakfast. 7 to 9 o'clock shine breakfast. Mun ji wannan ɗaya? A wannan lokacin ciki wannan ɗatan, muna gane ɗatan nan shi zai dropping. Idan ya ke kike kuka cewa ulcer ya dame ki, gashi nan ya yawa. Idan ya yi dropping a cikin cikinki, lokacin da ya dropping yana neman abin da zai taimake shi, babu. Idan kina zazzaɓi kika yi amai, da yaushe kike yi? Me ake kiran amai? Wannan green aman me ake kiran shi? Kumallo ko? Aman kumallo haka ake kiran shi? Shine ko? To wannan shine matsalar. Daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11, ke mai shan fruit, daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11, wannan time ɗin ne lokacin shan fruit. Wannan time shine lokacin shan fruit. A wannan time ɗin duk yanda zaki yi, masu komawa bacci da safe, lafiyar jikinki duk ba haramun ba ne, amma ki duba when specialists suka tsaya a gabanki suna gaya miki, idan likita ya ce miki ga lokacin shan drugs, ga lokacin shan magani, maintain it. Jikinki, kare lafiyar jikinki ma wani abu ne na ibada a rayuwarki, don jikinki amana ne.
Wannan time ɗin kin tashi a wani lokacin, akalla ba a ƙasar ba, ki bari za ki koma bacci, ki bari sai around 7. Duk dudun zaki ki tashi misali wannan 7 ɗin, kin sha ko da tea ne ɗan kaɗan, sai ki koma baccin. Idan kika koma baccin around that time, akalla ba a ƙasar ba, ki tashi around 10. Wannan 11 zuwa 12 ɗin ba a son mutum ya yi bacci a wannan, is dangerous to the body. Wannan time ɗin very dangerous to the body. Sai ki zo har zuwa 1. Muna ganewa? Idan kika zo kika yi sallar la'asar, kika yi sallar azahar, wannan time ɗin kalulan 1 to 3, time ɗin wannan kalulan, me yasa ake yi? Saboda mu saba da shedan. Shedan baya kalula, shi baya hutu a wannan lokacin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya encouraging ɗinmu da hutu a wannan lokacin. Akalla ba a ƙasar ba, idan kina so ki taimaki kanki, akalla ba a ƙasar ba, ƙarfe 5 zuwa 6 kin gama cin abinci. Karfe 5 zuwa 6, ki gwada kuma ki ga lafiyan jikinki. Karfe 5 zuwa 6 kin gama cin abinci. A wannan lokacin da zai yiwu, kun sa akwai abin da mutane suke faɗa cewa za ki sha ruwa da daddare. Kidneys ɗinki, idan kika lura, a nan kidneys ɗinki suke. Wannan kashin baya shi ya riƙe kidneys. Idan kika zo sai ki ga idan mun fara tafiya ki gana haka, kai wallahi na gaji. Ina kike riƙewa? Ina kike riƙewa? Ban ji ba. Ba ku gani ba? Kwankwaso ba kayi ba babana, koda kike riƙewa. Muna ganewa? Position ɗin koda kike riƙewa, ki gani. Muna gani? Position ɗin koda ne nan, nan kike riƙewa, shine idan ya gaji. Muna gane wannan? Majority ciwon bayan mata daga yadda muke cin abinci shi yake causing mana. Idan kika yi wannan da daddare, idan kika zo, akalla ba a ƙasar ba, mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa bayan isha'i ba a son a yi bacci tsakanin isha'i, magariba zuwa isha'i. A wannan lokacin an fi son magariba zuwa isha'i ki zauna a wurin. Amfanin wannan azkar ɗin da kike da karatun Alkur'ani da kike da wanda suke jira a masallaci su yi sallah, akwai ilimi a ciki. Wani magani ne na jikin ɗan adam. Karfe 9, idan kuka lura, duk masana, in ji Frank Lizzie lokacin an NTA, ya ce, "It is 9 o'clock. Do you know where your children are? It is 9 o'clock. Do you know where your children are?" 9 o'clock is the best time to go to bed. Muna ganewa? At least daga 9 zuwa 11. Wannan 11 lokacin da hanta yake fara hutu kenan. Hantan ɗan adam a lokacin yake fara hutu. Ke kuma ƙarfe 11n dare a lokacin kike chatting. Ki tashi ki gama chatting ɗinki da daddare, sallan asuba ya gagare ki. Idan kika samu wannan time ɗin, muna ganewa, zai tafi har ƙarfe 1n dare. Idan kika kwanta, lungs ɗinki, saboda in kin kwanta ba sa fi samun numfashi mai lafiya. Wannan numfashi da ba sa samu mai lafiya shi yasa ke cewa a buɗe winduna iska ya shiga. To ƙarfe 3 zuwa 5 na asuba shi kuma akwai wani iska da yake shigowa ɗan adam. Wannan iskan da yake shigowa ɗan adam kuma, shi wannan iskan lafiyayyen iska ne. Idan kika tashi da daddaren nan, sai ki ji wata iska mai daɗi a wannan lokacin, duka toxic sun kwanta. Shi wannan iskan, ki duba daidai lokacin da zaki sallan dare ne. Ashe idan kina tashi sallan dare, ashe kina fuskantar, kina perceiving ɗin numfashi mai lafiya a rayuwarki. A wannan lokacin idan kika tashi zaki kwanta da daddare, ki wanke bakinki, ki brushing. Idan kika yi brushing da daddaren nan, to da safe, first in the morning, ki nema ruwa ki sha. Muna da babban hanji, muna da ƙaramin hanji. Ƙaramin hanji da rana take aiki, babban hanji shi yake karɓan aiki da daddare wanda is slow. Idan kika je, wannan ruwan da zaki sha shine zai wanke babban hanji. Yawanci in kika sha, zaki samu har kina zuwa bayan gida. Ruwan idan za a samu, musamman a samu na ɗumi, sai ki sha, sai ki ga kin yi fitsari mai lafiya, ya wanke bladder, ya wanke hanji, ya yi wa ya fita, kin cire dattin da ya rage wanda zai raba ki da abin da ake kira basir. Muna gane wannan? Wannan shine kaɗan daga cikin therapyn ɗan adam. Ke kuwa baki san wannan ba, ki je ki bincika nawa ne ake yin wannan. Ƴaƴanmu ƙarfe nawa suke tashi a bacci? Wannan duk baki tambaye kanki ba. Muna gane wannan? Abin da ya biyo baya, shi yasa wani malama ta yi magana akan ki san kanki. Muna maganan copying dan baki san kanki ba. Ni sunana Juwairiya ne, duk wanda ya gani haka nake magana. An yi magana an gaji, an zage ni an gaji.
Amma none of you can change Juwairiya, because haka Ubangijin Juwairiya halicci Juwairiya. Idan kin sani, kin san, saboda tsabaragen rashin ilimi irin namu, ba mu san Allah ya halitta daban-daban ba. Idan muka duba Saidina Abubakar da Saidina Umar, they are never the same. Misali, daga yadda kika gani kin san I cannot copy you, I can't do that. This is Juwairiya. I can't copy you. So abin da na sani shine, yanzu misali a auren da muke yi da lalacewa da muke yi, misali na san sha'awata, shi yasa mata ana gane mace ta tafin hannunta, ana gane mace ta kafanta, ana gane mace ta kwayan idonta, ana gane mace ta wuyanta, ana gane mace ta nan teɓanta, ta nan ana gane mace. Mace idan mai sha'awa ce, in kin karanta abin da na sani, kina kallanta, kina kallanta kawai, kin san mai sha'awa ce ko mara sha'awa, kin sani. Mijin da zaki aura, tun da kin san kanki kuwa, ki nema miji daidai da ke. Yadda mace take daban, haka namiji yake daban. Namiji mai lafiya, lafiyayyen ɗa namiji yana mu'amalan aure ne daga minti 8 zuwa minti 13. Minti 8 zuwa minti 13, wannan ake gane lafiyayyen ɗa namiji a karatun da kika sani. Amma ke abin da kike duba shine kuɗi, abin da kike duba shine bobo gaye. Sannan in an ce ga karatun ɗa namijin yadda zaki gane, ba za ki sani ba. Namijin da yake zama a AC, namijin da yake zama a fanka, namijin da kullun tela ne duwawun shi na zaune, kin san ke mabukaciya ne, ƙarfin ku ba iri ɗaya ba. That you should know. Wanda kika shi yasa Inyamurai da Yarbawa da wasu kabilu a Najeriya su ba sa zaɓen miji yadda mu muke zaba. Ke kina gani ke professor ce, ke dakta, kina da digiri, amma kina son ki je ki nema mai haka. Bayan shi ya mutu, ya gama lalacewa, an jima sai a ganki kin zama yar lesbian. Ke ba abun kunya bane, banda lalacewa irin na yaya mata yau. Ki zo abin da Allah zai tir da ke, Allah ya tsine miki, mala'iku su tsine miki, rayuwar sammai da kasai su tsine miki albarka. Wai a ce wai dan ɗa namiji yau he's not making love to you, shine you are satisfying yourself. Kika canza IQ din kwakwalwar, kika zama mahaukaciya, because you are not different from one. Wallahi, you are not different from one. Just do the analysis. As a woman, ya kamata kin san kanki. Shi yasa na ɗauko wannan darasin yau, na ɗauko in kin san kanki da farko tukunna. Iyayenmu na da, they were women like us. They were women like us. They gave birth to us, and today, alhamdulillah, we are really proud to be their children because they protected our interests. They did that for us. Amma yau kin zo kin dawo, ya aure ki saboda ya zama barawo ko ya zama mazinaci, ke ma dan batan basira, you don't know yourself, you don't know where you come from, you don't know where you're going back to. You want to act the way he's acting. A ce baban su dan iska mazinaci, uwar su ma yar iska mazinaciya. This is what you want? Ai maman su tsohuwar yan lesbian ce, anguwan nan karkab ita take tara yan lesbians. Is that what you want? Is that what you want? Barin gaya miki yanda za ki haƙuri da ruwa, ki azumi. Ki yi azumi, baki ci abinci ba, baki sha ba, haka ake haƙuri da sha'awa. Idan ba za ki iya ba, ki kashe auren, ya fi miki zama mahaukaciya, because you are as simple as a mad woman. Aikinki ya canza. Misali, misali, just look at it. Sha'awa ta tashi, kina ɗaki, kin nemo mai sunansa, you want to satisfy yourself. Muna maganan kenan masu masturbation. Sha'awa ta tashi, kin je kin nemo cucumber. Sha'awa ta tashi, kin je kin siya wannan fake abubuwan da ake sayarwa na biya wa kai sha'awa, kin je kin siya kin kawo. Sha'awa ta tashi, kin ɗauki yatsa kin tsatsokala. Sha'awa ta tashi, kin nema candle kin tsatsokala. Ke karan kanki idan kika dawo hankalin kin sa akwai matsala. Just look at it, kin sa akwai matsala. Wallahi dawa kawai kin sa akwai matsala. Na rantse miki da Allah, wallahi billahi, idan ke mace ce mai kunya, ki tube tsirara a gaban madubi idan kin isa. Na rantse miki da Allah zaki ji kunyan kanki. Ki je gaban madubi ki tube tsirara, ki kalla tsarecin ki, abin kunya ne. Amma yau an waye gari a matsayin ki na uwa, don baki san me kike yi ba, baki san me sakamakon ba, baki san me outcome ba, kina tafiya da ka kafan ki na sama. Shi yasa da kin san sha'awar kanki, ba za ki fara haka ba, ba za ki tsaya kallon blue film ba. Domin Allah ya ce inna sama'a wal basar wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya yake rayawa, dukkan su abin tambaya ne a gaban Allah. Kina ganin mace yar uwarki, gane su ma ake yanzu. Wallahi da ne ba ma ganewa, gane su ake yanzu. Kina zama da lesbian, tana miki haka, "Hello, how are you?" Ta dinga yi, ita ba mahaukaciya ba, ita ba idan ta ya kaɗu, yayi ja, yayi ja. Ɗazun wannan malamin da muke zaune ta ce a Idi, a masallacin Idi, wata ta gama da yan lesbian a Idi, ta ce tana ɗaukan hoto sai ta riƙe mata nan.
Ta riƙe nan, za a ɗauki hoto, ta riƙe nan. Ha! Ta ce mata, "Ni kan wannan wani irin hoto ne?" Ta ce, "You have a very beautiful waist." Ta ce, "PPP a masallaci, hannu ya je ƙasa PP." Ta ce, "A ya haka ne?" Haka haka a masallaci idi. Wayannan su ne matan da muke so. Kuma a hakan wai shine wayewa. Saba wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam shine wayewa ke a wurinki. Amma abin da na faɗa, na faɗa wasu yare da suka bambanta da mu. Idan aka ce yau kina da sana'a ko kina da abin da za a ba mu wanda yake ɗiban block, kin gan shi ƙazami. Mai ɗiban block kullun jinin shi a tsinke yake. Ɗan acaɓa kullun jinin shi a tsinke yake. Ƙarfinsa ba irin ordinary namiji mai zama AC ba ne. In baki sani ba, ki sani. In kina neman namiji daga aikin maza, kin san wane ne yana zama AC kullun, ya sa cover shoes, ya fito minti 2, kin zo kin zauna a group, kin faɗa wai ku kuna neman mafita, wai a group a ɗebo wata labari ana faɗa, kina tona wa kanki asiri. Duk mun zama mun maza shirme. Ƴaƴanmu ƙanana sun lalace. Aikin da yake, na rantse da Allah, wallahi mu ji tsoron ranar gamuwa da Ubangijin da ya halicce mu. Wallahi akwai aiki bai zo bai wuce ba, bai zo ba bai wuce ba. Wai yau clique ne muke da su na mata, clique ne muke da su na mata masu zuwa su je su irin wayannan abubuwan. Idan haka ne, me yasa zaki kalla love film? Idan sha'awar ki tana kurkusa, me yasa zaki kalla love film? Dole ne sai kin kalla? Me yasa zaki daura dan bala'i da masifa? Takardar Hausa novels ɗin ma an daina yin su yanzu, an mai da shi audio. Sai a sa shi a audio, ki ga yarki a bargo tana jin da ya kama ta, sai ya rungume ta, sai ya tsotsi bakinta, sai ya shikenan. Ki zauna banda wawiya da rashin sanin abin da kike ba muke da wannan. Kin kai kanki bala'i, kin kai kanki masifa, kuma kin zo kin damu mutane, kin ce da namiji. Kai, mata muke aure ne ko maza? Duk yanda kika kai, wallahi ba za ki samu yadda kika so ba. At 45, 50, 60, ko kin ki ko kin so, wannan shekarun dole sha'awar ki ajiye ta. Amma record ɗinki ba zai ƙare ba. Wallahi record ɗinki ba zai ƙare ba, yana nan a gaban Ubangiji. Muna ganewa? Now, a cikin wannan yanayi da kika samu kanki, sai ki zo ki duba a matsayinki na ƴa mace wanda Allah ya ɗora mata jazibiya. Allah ya ɗora miki jazibiyan nan, yaya hailar ki take a matsayinki na ƴa mace? Idan kika fita, meye kike yi? Aisha, an tambayi Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, menene mafi mafi dacewan ƴar mace? Ta ce kar ta ga maza. Kin je kin ɗauki maza, namiji jaga-jaga, wai soyayya ce wannan. Ke a cikin analysis, a matsayin ki na uwa, baki ma san kanki ba, baki san ma ke wace ce ba a matsayin ki na uwa. Ballantana yarki ki koya mata sanin kanta, ballantana ki je ki ba da guduma a al'umma. Wannan yarinya tana zaune, abin da neighbor ki ta sa na sutura, ni Juwairiya na san me yake min kyau. Ni Juwairiya na san in na sa riga me zai min kyau. Ni ciki na yanzu ba zan iya sa fitted ba. Me yasa don Aisha ta sa fitted sai na sa fitted? Don menene? Idan bubu ne zai min kyau, in sa bubu. Idan ba haka ba, mijina akwai abin da yake so in sa mana. Me yasa zan kalla naki? Sai in tsaya ina kallon naki tukunna. A gidanmu watakila kuli-kuli shine gadon gidanmu. Mun gada kuli-kuli, kuma in na sa kuli-kuli, Allah ya sa mana albarka a kuli-kuli. Zan sa hannu a kuli-kuli, zan yi kuli-kuli, zan fito da shi. Haka ne? Idan yau kin zo misali, kin ga Kaulat ta ce ta yi makaranta, ta yi ilimi ne, educationist ce, ta yi ilimi ne. Ni ban yi wannan ba. Idan na ce zan buɗe makaranta, tabbas yaran da zan kawo makaranta dole in je kawo wanda za su duba yaran. Ni ba zan iya duba su ba, ba harka ta bace. Idan man gyaɗa zan siyar, yau gashi mun zo mun dawo kuli kulin ma, na san namiji yana Mina, packaging kuli kuli yake yi daga Najeriya har Turai. Ai packaging ɗinsu kuli kuli, gyaɗa, aya, yanzu ana packaging. Tana cewa packaging, ba fa packaging na ƙarya nake nufi, packaging ɗin gaske, a masa kwaskwarima, a gyara sha leda, ta fito ki danna masa wani suna, Juwairiya aya, Juwairiya kuli-kuli, a danna mata, an fito an siyar da ita. Kin kama zuwa kin zo a cikin kuli-kulin nan, nawa kika taimake marayu da shi? Kin waye gari a kulikulin nan, maƙotanki nawa kika ba su? Mijinki nawa kika ba shi gudumawa? Ba mu da aiki, mun zo mun zauna. Shi yasa kamar yadda ta faɗa ne, we have become depressed. In an ce miki you are under depression, ki yadda. Mun zo mun kalla film. Da a matsayin ki na ƴa mace, uwa mai tausayi, in an waye gari kuda wannan zaki iya kashewa? Kuda kin isa ki kashe kuda? Bera ana kashe kudu, kina ihu, kadangare kina haka. Ba kwa ganin yanzu mace tana iya kashe maciji? Jazibiyarta ta mutu, ba ku gani ba?
Jazibiyar ki ta mutu, magnetic force ɗinki are dead, you are no more a woman. Tausayin babu shi. Shi yasa kin gama kallon Indian film, American films, kin kalla Zee World, kin gama, kin ɗauko wuka. Na ce ni kan ina ganin duk zuriyan India ina ganin mugaye ne. Duk zuriyan India ina ganin kamar mu. To dukkan Zee World ɗin da ake karanta, banda makirci da tsiya ba abin da ake karantarwa. Ke kuma kina gindin makirci. Yau ta sa poison, gobe an yi na wuka, gobe an cuce ta. Kullum muna kai muna kallo da mu da 'ya'yanmu. Me kika koya a Zee World, baiwar Allah? Gaya mun. Banda makirci da tsiya shi kika koya a Zee World, kuma haka kike so ki zama nagartacciyar uwa. Yau mun waye gari, a matsayin ki na uwa, zumunci ya daina. A matsayin ki na uwa, zumunci ya daina. Mun waye gari, yar uwata tana sayar da kaya, gashi nan tana sayar ga product ɗinta. Yau mun zo, ta zo ta haɗa wannan taro, bata mana kyashi ba, bata mana bakin ciki ba. Dan ta ce a kawo 5,000, shi yasa ba mu yawa ba fa. Wallahi tallahi, dan ta ce a bada 5,000, shi yasa kuka gama. Dan bakin ciki da kyashi muna neman na bati. A Kaduna dai in an ce za a samu mata nan 10,000, wallahi za a same su. Allah ya saka miki, Hajiya Rashida, Allah ya biya ki da gidan aljanna. Da baki ji kyashi ba kika fito da mata don Allah ya same su. Wallahi Allah Ubangiji ya buɗa gabas da kudu, yamma da arewa, ya sa hanyar shiga aljanna ne. Amma yau da an ce yau za a zo ana kiɗi ne a nan, makota sai sun fito sun shiga. Kun san gangan shedan. Haka dai za a fito a taru. Na je airport a Lagos, ina Lagos, akwatin wata mata ya bude, sai ga gaban namiji na roba ya faɗi a cikin akwati. Wallahi akwatin ta ya faɗi, sai ga shi nan. Ta rasa yadda za ta yi, ta ɗauka da ni kuma ina tsaye. Wallahi ina tsaye, ban tafi ba. Ina ta rasa yadda za ta ce, "Is it on your back? Pick it." Tana taka, tana taka, sai da ta ɗauka na tsaya na kira ta gefe. Wannan ba masu ina za ta da shi, ina za ta da shi? Kun ji jarabawa, iskanci ko jarabawa, iskanci dai da masifa da bala'i irin namu na yanzu. Yaranmu kin kai su makaranta su yanzu, malama ta faɗa, kun ji ta da kunnanku. Wallahi billahi ina tashi 3 o'clock na dare, 3 o'clock na dare. Ki tambaye ni, idan baki tashi 3 o'clock din dare kin yi wannan time din ba, yaya za ki kula da 'ya'yanki? Kun kin ce kina hutawa. Na yi magana, shi yasa cuta ya mana yawa. Yau koda, yau hanta, gobe ciwon lungs, kaza kaza. We are not smart enough. Sai ki ga mata tana tafiya wani iri haka, ba shape, ba komai. Kin kwanta dan Allah Subhanahu Wataala ya baki. Wallahi dukkan ni'ima abin tambaya ne a gaban Rabbul Izzati. Allah zai tsaye da mu ya tambaye mu game da wannan ni'iman. Kina ganin fanka kina cewa non living thing ne ko? Sai an tambaye fanka akan yadda kika yi kika sha fankan. Idan na hotel ne da wani kato, sai kin yi bayani. Wallahi fankan na da balle AC da kafan ki taku, sai ya bada bayani. Muna ganewa? So yanzu 'ya'yan nan da Allah ya bamu amana, idan kin san kanki uwa, ba za ki so 'ya'yanki su lalace ba. Mun yi magana yanzu, at least mun gode Allah mun dawo. Iyayenmu da mun san za su ɗauki zani fanti fanti su ɗauka su rufe jikinsu. Uwa tana bin gefen haka. Iyayenmu za su ɗauki mamanmu, kakanninmu da waye, da sassafe za a ɗauke ta, za ta tafi unguwa, sai da dare take dawowa da mutuncinta. Alhaji ya dawo, an gaishe shi, bata saba ba. Yau wannan social network din mun tsaga kasa tsayuwa mu rabu da shi. Ƴaƴanki kin tashi ƙarfe nawa kike tashi? Sai Allah. To kin kwanta kin gama kallon film har 2, har 3, sallan asuba kuma sai ƙarfe 10 na safe. Sai ki ga, to me zan yi na tashi? Karatun Qur'ani baya layinki, azkarai baya layinki, tunanin sana'a baya layinki, taimakon makota baya layinki, me zaki ki taimaki rayuwanki baya layinki. Yara sun da, sai ki je kina cewa je ku yi sallah. Yaran mu na yanzu computer brain, za su ce miki, "Mama, me kike yi ke baki je kin yi sallar ba? Kina ta gindin TV tuntuni, mama, baki tashi ba." Kai da Allah, bana son rashin kunya, je ka da Allah. Kina zaune a wurin, yaro ya zo, an kira waya, kililili, "Hello, kina gida ne?" "Wallahi bana nan, kwana na 3 na yi tafiya." Yaro ya ce, "Mama." Kai da rufan baki. Kwanan ki 3 ba nan. Yaro na gani ya koya. Yaro ya zo daga makaranta ya kawo takarda, malami headmaster su ko principal ɗinsu ta ce gashi abin da za a kawo, kin yi doubling. Idan babanka ya tambaye ka, ka ce haka ne. Yaro ya zama mai shaye-shaye, ya zama barawo, kin zo kina ma mutane complain. Ba ƴaƴan nan ba ne yan sara suka, kidnapping, bandits din? Ba mu ne ba su ne ba? Kin zauna kina ganin kaman kin tsira. Ba za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu musu addu'a ba? Ƴaƴanmu ne suka lalace, masu sa implant, masu yin family planning, suna yawo a secondary school. Ba ƴaƴanmu ba ne? Mu zauna mu yi musu addu'a. Kin ce ke ba kya ciki, ni na ce ba na ciki. Ƴaƴan su wane ne?
'Ya'yan yarki ce ko yata, 'ya'yana ne ko 'ya'yanki, 'ya'yan makota ne ko 'ya'yan, idan ba haka ba 'ya'yan musulmai ne 'yan uwanmu. Ba za mu yi addu'a ba. Kin ce ba haka ba. An wayi gari yanzu akan shari'a ki fighting abin da zai taimake ki, kin je kina tambayan malamai wig halal ne ko ba halal ba, kamar wata aljana. Wai ke abin da ya dame ki kenan? Ana neman abin da zai ba wa mutum aljanna. Wani irin abu ne? Ina kike da lokacin tambayar wig? 1 million braids za ki je ki zauna a miki a wannan 1 million braids bai ishe ki a gida ki zauna ki azkar, ki karanta Qur'ani shafi 2 zuwa 3 ba? Amma kina bin ai malam wane ya ce wig ba haramun bane. Malam wane ya ce idan kika yi permanent giran nan ai halal ne. Malam wa problem din kenan, malam wane baki ka iya karanta Qur'ani ba. Kin sa sutura kin fita. Ina maganan zumunci ɗazu. ‘Ya'yanmu, ƙannanmu, yayunmu. Idan an tashi za a yi biki lokacin mutunci, lokacin da iyayenmu suka san kansu, lokacin da iyayenmu suka mutunta kansu, suka kimanta kansu, suka daraja kansu, lokacin da iyayenmu ba su bambanta masu kuɗi da talakawa ba, lokacin da iyayenmu suke ganin mace mace ce ‘yar uwarta. Idan za a yi bikin ‘yarta, ku kira min ƙawata wacce, ku kira yata wacce, ƙanwata wacce, ku zo bikin wacce ‘yarku za ta yi aure. Sai ta ja baya ta rabu da ku. Idan an ce uwarta ne ma ba za ku yadda ba. Sai a je a gama, su za su yi komai. Tana koya wa 'ya'yanta sanin daraja da mutunci na ƙawayenta, na 'yan uwanta, saboda akwai rai akwai mutuwa. Mijinki a matsayinki na ƙawarta, ta ɗauke shi uba, wallahi zai riƙe ta amana. An wayi gari kin kama biki haikan. A'a, Maman Juwairiya, da Allah ba abin da za, no, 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 mun ba mu event planners. Ha, event planners za su mana, ai ba matsala. Event planners ɗin nan, aƙidan su, ɗabi'an su, addinin ku ba iri ɗaya bane, al'adan su ba iri ɗaya da ku ba. An ɗebo kaya tsirara an danna wa yarki. Aure sati ɗaya ya mutu, wata ɗaya ya mutu. Ana zuwa sai ki ji uwa ta tattara, wata za ta sa duwawun ma fake one, no, no, fake. Sai ki ga ta fito, uwa ce fa ta fito tana neman 60 ko ta fi 60. Sai ta fito taro, ki ji MC yana koɗa ta, "The mother of the bride and the mother of the groom are looking so gorgeous. The DJ, give us a befitting dance for this parent. Give them. We now await the arrival of the mother of the bride and her friends to the hall. Give them a befitting dance." DJ, sai ka gaji an shigo, sai ki ganta ita shedan na mata gangan hauka. Ke uwar ki ce wannan, ba abun kunya ba ce? Banda haukar banza, uwar ki ce wannan? Amarya tana ta haka, tana kunya, ta daga ido ta ga mamanta. Na san wata mata da ta ce min tun ran da yarta, kawar yarta ta ce, "Ayya, kin ji daɗi mamanki ta iya rawa," kawai sai a kunnanta. Ta ce tun ranar na daina rawa. Ta ce duk duniya ni uwa ban iya komai ba sai rawa. Ta ce wallahi kunya kamar zan mutu. Ta daina rawa. Ke ko yi kike yi? An ta wayi gari ƴaƴanmu yanzu ba su iya tuwon dawa ba, tuwon masara babu, tuwon gero babu. Yanzu malama abin da ta faɗa, daga abin da malama Kaula ta faɗa, kin san dai tana so ta kula da miji ne, shi yasa ta ce abinci. Wai na ce wata rana na yi wani program, na ce na iya abinci shinkafa 30 da wani abu. Mutane ban da 'yan Najeriya da Hausa mu ba, shinkafa 30 da wani abu, wallahi ban iya ba. Ki je ki ga dishes ɗin shinkafa guda nawa ne. Dishes ɗin shinkafa guda, wai na ce na iya 30 da wani abu, har ana wani kallo, ke 30 to baki iya ba sai shinkafa da mai da yaji, abin da kika iya kenan. Ai wani jollof rice an sa manja an wani kwakwaba shi kana ci, shi ba kashi ba, shi ba kashin awaki ba. Ko ba irin wannan bane? So idan mutum ya ce miki ya iya abinci, kina ganin ƙarya ne. Ai na zo wai an ce Malama Juwairiya ta zo ta ce kaza da kaza akan mijinta, wallahi ina son mijinta kaza kaza. Mijina ko yana da kyau. Eh, yana da kyau. We don't want to work for it. Ba ma son mu yi aiki ne. Muna ganewa? Ba ma son mu yi aiki. Yau abin da ta faɗa shine Kaulat, abin da ta faɗa muna jin da kyau. Wallahi idan kika ce yau yanzu da ba dan ta yi haka ba, ta nemi mahaifiyarta, kuma mahaifiyarta Allah ya saka mata da alkhairi, mutumiyar kirki ne, ta tattare ta, na rantse muku da Allah da an ƙare a gidan bokaye da yan tsubu. Da ba ƙare a wurin ba. Wallahi ina jinjina wa mahaifiyarta. Dangin mijinta Allah ya biya su da gidan aljanna, haka suka taro ta kar ta kauce. Babanta Allah ya masa rahama, ya ji kansa da rahama. Me yayi? Ya ɗauki kuɗinsa ya bata makaranta, ya ce ki je ki tsaya da kafanki.
Ke ku abinda zaki bata shawara, ni dai kar a ce na faɗa ne, wallahi akwai wani malami yana ta sama can. Wani irin malami? Kin kasa bayani. Ahalari yake karantarwa ko Ishmawi ko Iziya? A'a wallahi, aikin shi dai yi da gamawa ne dai, yana ta can sama, yi da gamawa ne dai aikinsa. Ki je sai ya kora ki wace ce yana nema yi mu'amala da ita tukunna. Mata nawa ne yau da HIV daga wurin bokaye? Sallan nan fa ba za ki biya ko sisi ba. Sallah ba za ki biya ko sisi ba. Addu'an nan ki tashi, Allah yana karba. Ki yadda da Allah, ki ga ikon Allah. Wallahi idan an yi kishi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu inda ba za a yi kishi ba, babu inda ba za a yi kishi ba. Kuma ba wai dan ba za a iya yin kishi a gidan Annabi sallallahu alaihi, an mana haka ne don mu san waye dan adam, ke wace ce, ni wace ce. Kawai shine yau an batar da mu dan karewa da lalacewa. Kin rasa sani don baki san inda kika tsaya. Shi yasa na kawo wannan five questions din. Na farko, abin da ke sani, kin manta wai zaki shiga kabari, akwai mala'iku a cikin kabari, za su walfa ki a cikin kabari. Wallahi la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Za su walfa ki. Kin manta wai wannan ne kwanan ki nawa zaki a duniya? Ki sayar da, ki sadakar da imanin ki, kyautar da imanin ki. Ki rasa yadda zaki. An jima wanka da zaki wa kanki ki gagara, za a danna ki a cikin kabari. Ki sa hijabi, kin ce wallahi ni zafi nake ji, kin san Kaduna nan akwai zafi. Ni wallahi a tagawa ha huna ha kike yi haka ne. To Allah ya ce inni lagaffaratun liman taba ko wa amana wa amila salihat, ita sun mahtadaw. Haka Allah ya ce shi yana gafarta wa su waye ne? Inni lagaffaratu liman taba, wayanda suka tuba, wa amana, suka imani ko, wa amila salihat, suka aiki na kware, su mahtadaw, sannan suka shiryu. Kya ɗauka kina yawo tsirara dan kin rena Allah, kin wulakanta kanki. Ki fito ku ji. Ana ta magana, ana ta magana, ɗauko yau da Nafisa Abdullahi ta san kanta, da Nafisa Abdullahi ta san kanta, ba za ta yi wannan magana har malamai su yi ca a kanta ba. Wallahi ba za ta yi ba. Kun ga na farko, abin tausayi ce Nafisa. Ni a matsayina ta uwa, tausayi ta bani. Duk wacce ta san ita uwa ce ko ya na gaske, wallahi ba abin cece ku ce bane, abin ki yi wa Nafisa kuka ne a matsayinta na ya mace uwa. Lokaci kankani yan ba numfashi bane a kanta, ba trending din da take yi a social network shine yake ɗaure mata kai ba, ba ta shiga jirgi don Allah ya ba ta lafiya ta tafi Turai ba, ba shine kawai abin da yake kaɗa mata kwakwalwa ba. Ta dawo ta ce ita ce wacce, ita ce wacce, ba shine ba. Ki gaya min, numfashi kawai idan Allah ya tsayar mata da shi ko ya zauna, maganar ta kawai ya tsaya, ta ina za ta yi trending din har ta yi faɗan maganar da bai dace da Allah ba? Ta ina za ta yi? To na Nafisa kenan aka gani a social media. Ire-iren yaran mu haka sun fi girga wallahi. Ina ilimin addini? Ta ma san waye Allah? Ke ya ta san waye Allah? Ran da ta yi wannan abin, kuka nai da hawaye. Dan ni Juwairiya na san waye Allah, na san me. Idan kika zauna kika dubi America, Los Angeles, yau abin da yake faruwa, kika bi tarihin abin da ya faru, wannan masifan ya same su, kin san waye Allah. Allah abokin wasan mu ne? Ke har mu mun isa, banda Annabi ya roƙar mana, har mun isa? Wani irin rayuwa muke ciki? Wai yau 'ya'yanmu su zo suna cewa is their life to live? Beside, they are matured enough to decide for themselves. Nobody can talk to them. If you respect your mother, you respect your parents, you can say that to your parents. Never do that. You'll never do that, wallahi. But this is the world we live. The mother is even encouraging the children to do that. Ke ce kike gaya wa yayanki, "No, no, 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 kun san makarantar da ta je, wallahi ta yi makaranta ne a US ko UK. Wallahi kin san makarantar su ba irin na Najeriya ba, they have that freedom." Shi yasa you'll go and tell God Almighty your freedom, woman. Go and tell God that. Wallahi. So abin da ya kamata mu sani shine muna zaune, wani channels muke kallo, wani magana muke yi? Istighfarin ma, kina istighfari yanzu kina ka hen Kaulat, ya dai ina baki labari, wai ni ina istighfari, ga carbi a hannuna, ga gulma kuma da Kaulat. Bayan wanda muke ba kenan. Allahu akbar, kina magariba zaki sai da kaya, hankali ya rabu haka.
Wai wannan shine ibada? Allah kike bautawa? Ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji. Ke ne irin ki ne ake ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji? Allah ya ce ki kin ki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki kin ki, ki ce ba a shiga tsakanin bawa da bawan da ba a shiga tsakaninsa da Ubangiji shine bawan da ya tuba ga Allah, ya yi aiki na gari, ya nema shiryan Ubangiji, ya kaskantar da kanshi, shine ba a shiga tsakaninsa. Ta gama karuwanci, ta gama iskanci, ta zo ta tuba ga Allah, ita ce ba za a ce mata karuwa yar iska ba, sai a ce wannan wallahi ba shiga tsakanin ba da Ubangiji, Allah ya fe mana. Kina nan kina shan wiwinki, kina shan sigarinki, yau hotel lungu lungu, sako sako, an miki wa'azi kin ce ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji, ga customers sun fi 1000 a bakin hotel. Wannan baiwar Allah da Allah subhanahu wataala ya bata aljanna don ta ba wa kare ruwa, ai tausayin from her heart ne, tausayin from her heart ne, ba wanda ya sa ta ta yi, from her heart ne, tsakaninta da ubangijinta ta yi. Ta ji tausayin karen ne don ta tuna ita ma mutum ne, tana jin kishin ruwa, ta ɗebi ruwan ta ba wa karen wholeheartedly. Kin san aikin da zaki shiga aljanna? Akwai lokacin da za a zo ma, wallahi tallahi, tuban naki ma ba za a karɓa ba. In an yi magana sai mu ce mu 'yan Abuja ne, mu 'yan Kaduna. Kin san wannan malamin akwai tsanani, za ki nema malami mai tsananin ma ki rasa. Ai wanda ya isa ne ake ce masa bari. Don haka mata, mu nema abin yi. Cikin shawarar da zan bamu shine, muna da 'ya'ya, idan mun tura su makaranta, amanan Allah ne. A matsayin ki na uwa, kin san cewa tara kike baki cika 10 ba. Ni Juwairiya dole a ce mun yi, dole in ce a bari. Har yau ana mun faɗa, har yau kuma ina jin daɗi in je gaban mahaifina, tunda shi kaɗai ya rage, ya zaunar da jin ya ce min ki yi kaza, ki Allah ya miki albarka, in masa kyauta ya ce Allah ya miki albarka, Allah ya sa ki gama da duniya lafiya, domin ina buƙatan albarkarsa. ‘Ya'yanki da suka rage, kina buƙatan su goya ki, su riƙe miki wannan mutuncin in kin tsufa. Kin sa ta rena baban wane, ta rena maman wane, ta rena kishiyanta, ta rena yayunta, ta wulaƙanta su. Ke kuma tsufa na ta tafiya, an jima stroke ya kama ki, kina buƙatan wanka, kin yi bayan gari, kin yi waye, ta barki a wurin ta tafi, ba za ta iya ɗawainiyanki ba saboda kin koya mata rashin mutunci. Ba za ta yi ba. Kin ɗauka haka rayuwar za ta kare? Muna zaune yanzu, babu wanda ya san yaya ƙaddaran mu za ta kasance, yaya za mu kare, ko da hannayenmu, ko da ƙafafuwanmu, ko da ƙwaƙwalwarmu, sai Allah, ko da idanuwanmu, sai Allah. Ba mu san ya za mu kare ba. Wayewa idan ta wuce wayewar musulunci, yau da ikon Allah wayewar musulunci ne ya kawo mu nan har muka iya riƙe mic muka ce Allah ya ce, ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan wayewa ya wuce wannan, to ya zama shirme wallahi. Wayewa ki fito a suturar musulunci. Wayewa ana ganin ki wawiya. Yanzu na bata labari a villa, yanzu na gama bata a villa ni amun tambaya ta aka yi, za a yi turanci, za a yi wa'azi da turanci, kina jin turanci? Na ce bana ji. Za mu baki minti 15. Na ce ko 30 kuka bani ba zan yi wa'azin ba. Me yasa ba za ki ba? Na ce because lokacin mukaddima ma ba zai ishe ni ban taso daga Bauchi zuwa bani, ba zan iya ba. Karshe because na san ni wace ce, kuma na san ba tsoron su nake ji ba. An bani time din, na gaya mata, na ce mata sai da na fawa. Wannan shine magana na gaskiya. Idan kin riƙe Allah, Allah zai rufa miki asiri. Amma biye biyan bokaye mu da yanzu ɗazun na son gaya mana cewa da kin san kanki ba za ki shiga cultism ba wallahi. Amma yau kina neman power saboda biye biyan bokayen ki, boka ya gaji da kuɗi, ki je ki siya cultism, ki haɗiye, ki shiga cultism. Sai ki ji kina cewa ai yanzu I have this power. Kina nan, kina nan, a hana ki sallar la'asar, tsakar rana 12 dare ki fito wai kina sallar raka'a ɗaya. Can mamanki tana nan, ki je ki ɗebo wani kyauta ki bata, tana tafawa ta faɗi, kin tsafe uwarki. Ki zauna a duniya ki dawwama. Guda nawa suka gina gidan tsafi ba su shiga ba? Guda nawa? Da rana mutane, da daddare a wani abu daban. Mazajenmu don tsabarage rashin sanin kanmu su ciyar da mu haramun, mu shayar da 'ya'yanmu haramun, muna gani. Saboda kina son ki sa gwal, ki sa kaya masu tsada ki fita. Neighbors ɗinki ba su sa ba, kina dariya. Muna ganewa? Wannan shine matsalar mu. Wannan shine matsalar mu. Kullum wani na yau da na faɗa, na sake na faɗa, yau da mata za mu yi zanga-zanga da bokaye sun daina cin abinci wallahi. Amma duk wanda ya tashi sai ya zo ya zauna, mata ake bi, mata ake bi, mata ake bi.
Na menene? 'Ya'yanmu za mu kai su aure sai uban dubulan. Ke ne dubulan, ke ne alkaki, ke ne event. Yarki bata san da ake mu'amalan aure ba. Sai an je an gama luwaɗi da ita tukunna ya bata kuɗi. Na san wanda abin da yasa nake faɗan wannan, saura kwana 3 ta fito ta rasu, tsutsa na fita a duburanta aka ɗauke ta, aka kwana 3 ta rasu a asibiti. Baki gaya mata to ina kike da ilimin bazar bazar? Abin da ya kamata ki karanta wa yanki, ce mata nan ne hakkin Allah, nan ne hakkin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ki karantar da ya, ki gaya mata, kin kasa gaya mata. Kina ƙoƙarin dubulan da event planners. An zo ta yi kwalliya, yes, she happens to be one of the best bride da ta ci kwalliya a wannan unguwar ranan. An zo an taru an ci abinci. Tana tafiya, ita ba aljana ba, ta yi wani fiffike, an yi wedding gown, tana tafiya. Sai an je ta fara ganin gidan ya zama na abu. Dan tsabaragen yanda shedan yake bibiyar aure. Dan tsabaragen yanda shedan yake bibiyar aure. Idan kuka tuna akwai wannan, me ake kiransa? Sheikh Albani Zaria, Allah ya masa rahama. A duniyan aljanu sai da ya koyar da wani addu'a. Ya koyar da wata addu'a, wannan addu'an ke za ki je ki kai yarinyar ki ɗaki, baki san ana karanta Bakara ba, baki san ana karatun Kur'ani a ciki, baki sani ba. An je an jere ana ana ta haka. Addu'an da ake ma kai ta, addu'an da wanda aka zauna aka baki sani ba. Addu'an jima'i ɗanki bai sani ba. Addu'an riƙe kan amarya bai sani ba. Wai ke uwa, ke kin san kanki ne? Ina kika san kanki? Ina ma kika san kanki? Yanzu da za a ɗebi ruwa a nan, a kawo addu'an, a ɗebi ruwa, a zuba addu'an, a ɗebi tsaban tsuntsiya, tofa addu'an, a ce za a watsa, sai ki ce tsafi ne. Saboda kin saba bin bokaye da 'yan tsubbu. Ki nema ilimi kin gagara, kina zagin malam wani, kina zagin malama wacce. Baki sani ba. Addu'a. Ko gidanki kika gani ya lalace baki gane ba. Ko yaranki ne suka suna birbir, wannan addu'a ana tofa shi da kyau. Rijiyan gidanki in kin ga ya lalace akwai matsala, kina gani zaki iya yi ki tofa ciki. Cewa ake, bismillah amsayna billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtani'un, wa bi izzatillahi alladhi la turamu wa la tudam, wa bi sultanillahi mani'u la tajibu, wa bi asma'il husna kullaha, a'idhan billahi min al-abalisa wa min sharri shayatin al-ins wal jinni, wa min sharri kulli mulin wa mu'sir, wa min sharri ma yakhruju bil layli wa yakmunu bin nahar, wa yakhruju bil layli wa yakmunu bin nahar, wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a, wa min sharri iblisa wa junudihi, wa min sharri kulli dabbatin anta akhiz bi nasiyati anta rabbi ala siratal mustaqim. A'udhu bima sta'aza bihi Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yabghi. Sai a tofa ruwan. Sai kuma a nemo suratu Safat, ayoyi 10 na farko, sai a zuba, sai a bismillah, a ɗebi tsintsiya, a wawwatsa, a wawwatsa. Wannan addu'an shi ake tofa a ɗakin amarya in an kai ta. Guda nawa suka san shi? Turaren wuta, turaren wuta na Maiduguri ne, na Maiduguri. Ke ba macijiya ba, ba kulubiya ba. Na ta yawo. A kwana a tashi ta yi ciki, kina gani sai ki je ta faɗi ran da aka ɗaura auren ta, gaya mata kina kanta a matsayin ki na uwa. Saboda abin da yake kanmu yanzu, ta faɗi ta yi sujudu shukur ta gode wa Allah. Kina tsaya kanta, tana da alwala, if possible ta yi sallah raka'a biyu ta gode wa Allah da ya kawo ranar aurenta. Ba ta yi zina ba. Ranar da kika aurar da yarinyan ki lafiya, rana ne za ki sujada ki gode wa Allah, ki wa Allah kuka da ya fitar da ke kunya wallahi. Ranar fitan kunya ne wannan, ranar kuka ne wa Allah wallahi, ba ranar argwagwaro kina bazar bazar ba ne. A wannan duniyar da muke ciki, a wannan duniyar da muke ciki, amma kina nan kina ta bazar bazar baza, kin ciyo bashi ya fi ƙarfin ki. An kai ta kin koya mata sata daga gidan miji, tana kawo miki kuna balance. Ta shiga dashen da ba shi ne ba, an bata 10,000 ta ce fa ne ta musu na 8,000 yana gidanki. Uban waye aike ki? Waye aike ki ciwo bashi? An je ya zo an ce a je a yi bincike a 'ya'yanmu, kun ce mana binciken 'ya'ya, kun ce binciken 'ya'ya hasada ne. Kuma an baki ke wayayyiya ce, kin san kanki. You know, ni ɗin nan da kika gani, barin gaya miki, ina da digiri 2, ina da digiri 3, ina da digiri giri. Kawo hadisi ɗaya babu, kawo aya babu. Sai ki ji ana yan sani ga fa inda al'auran mace yake, yanda za a yi sallah. Ke da Allah ni ba na son tsananin na maza min kin ji in sallah. An je gidan biki, da Allah malama Kaula ɗin jakanki akwai ɗan hijabi ɗan bani da Allah zan yi sallah. Sallan ma kuma kin ce kin san Allah. Wallahi mata mu gyara.
Mata mu gyara. A ƙarshen ƙarshen abin da nake so mu sani shine siddabaru na kayan mata. Kayan mata halal ne, ba haramun ba ne, amma mu sani akwai na halacci, akwai na haramci. A jikin 'ya'ya mata muna da estrogen da muka sani Allah Subhanahu Wataala ya halicce mu da shi. Kullum na faɗa, idan mace za ta yi tsarki, ba kya sa yatsanki a al'auranki. Mace ba ta tsarki ta sa yatsanta a al'aurarta. Yadda Allah ya halicci mace shine wannan halitta na al'auran ya mace, inda jini yake bi ya fito, inda fitsari yake bi ya fito, inda maniyi yake bin nan, daga zaran yana ciki tsaftatacce ne. Wanda yake fitowa baki, fitsarin da ya fito baki da jinin da ya fito baki bakin da maniyin da ya fito baki kika wanke, shine najasan. Amma ita cikin al'auran Allah ya yi ta tsaftatacciya wanda ba a kwakule ta. Kar ki ce wai ke sananniya ce, yar iya yi, ki ɗauki yatsa ki tsokale kina ta kwakulo wasu abu, kin buɗe kanki, kin lalata kanki. A matsayin ki na ya mace, dole Allah ya halitta daban-daban da na gaya mana ɗazu. Akwai wata mace wanda mabukaciya ce, akwai wacce ba mabukaciya ba ce, akwai wacce tsaka-tsaki ce. Haka mata suke. Akwai wacce zaki samu saboda ta yi jinya, bata da lafiya, akwai abubuwan da zai boosting mata wayannan hormones din su zauna lafiya. Ko a asibiti akwai wacce zaki same ta busasshiya ce gararau, dole sai an hada da KY gel, wata sai an hada da zaitun, wasu sai an hada da zuma kafin ya taimaka mata, saboda al'aurar ta a bushe yake. Za a samu matsaloli daban-daban, yana iya sa wannan abubuwa na lalata al'auran mace. Idan an zo, ya kamata mu sani, kar ki tsaya ki sai da maganin mata baki nema ilimi a kansa ba, baki san menene ba. Yanda na faɗa, mata daban-daban ne. Muna ganewa? Yanzu misali, kina cin dabino, kina cin dabino ai, ko baka ba? Idan kika ci dabino, ƙwallon dabino ana haɗa shi da kanumfari ai, a sa shi a wuta low, yadda kike sa turaren wuta ya kanshin nan, ki sa shi a ciki, nema kujeran ki zauna a kai. Yana cikin abin sinadaran da yake cikin wannan ƙwallon dabino da ke cikin abin da yake gyara al'auran ya mace. Zai gyara miki, ki je ki gwada. An daɗe yana samun albarka, don na san mata in an zo maganar maganin mata ido na ko wa'azin duk ba ji ba, yanzu ne za a ji. Muna ganewa? Time yayi, saura minti nawa na yi? Saura minti 5 ko? A to shi kenan, tunda saura minti 5 ne, a minti 5 zan ba da dama. An ce mun saura minti 5. A minti 5 zan ba da dama idan akwai tambaya. Nan niyan buɗe wani karatu ne, ba zan buɗe ba yanzu. Kawai abin da muka sani kenan. Mun gane wannan? Mun gane? Dan kaɗan kaɗan da kika sani nan, ki san kanki dan Allah, ki san kanki, sha'awanki. Nayi maganan sha'awa ko? Nayi maganan irin kwalliyanki, nayi maganan irin imaninki. Wataƙila ni zan iya nafila na dare ni raka'a 11, wataƙila ke raka'a 2 kawai zaki iya. Wataƙila kuma in Allah ya bincika raka'a binki ma sai a karɓe shi, ba a karɓa na wata ba. Barin haɗa da kaina ba ni kam. Ina roƙon Allah ya karɓa nawa, ni baran ce ba za a karɓa nawa ba, da ikon Allah za a karɓa nawa. Muna ganewa? Yan ce ba a karɓa na wata ba, ban san ta ba watan kam. Mun gane wannan? Mun gane wannan? So kin san takalmi, in mun je siyan takalmi, size ina 41, 42 nake sa, babban mata ne ni. Wata 38 take sa, in ta sa wannan za a ce kai wani irin takalmi ne, haka ne ko baka ba ne? To kowa da abin da ya dace da ita. Wannan shine zaki san kanki idan kin sa tashi. Mata, duk sana'a idan za ku yi, duk sana'a idan, don Allah kar ki fada social media ki ce an ce kaza an ce, ki dinga bi danse danse, ki nemi halacci da haramcinsa, nema malamai su yi miki bayani don Allah ya sa miki albarka. Ki yawaita sadaka. In Allah ya kai ki lokacin cire zakka, cire zakka, ki ba da zakka, ki yawaita sadaka. Mijinki na gida ki taimake shi, ki roƙi Allah Subhanahu Wataala. In kika yi sadaka, kika yi kyauta, Allah ya sa ki manta da shi. Kar ki riƙa tuna aikin alkhairi da kika yi, da wannan shedan zai bibiye ki, ki ma mutane gori. Mun gane wannan? Idan da akwai tambaya, ku yi tambaya. Ni na ji daɗin ƙarshen cewa wannan lecture ɗin sosai. Kun samu da yasa? Saboda mutanen daidai daidai. Kuma wallahi da ikon Allah an saurara. Wallahi da ikon Allah, abin da ya rage mana kawai sai dai aiki da shi. Ko ba haka ba ne? Sai dai aiki da shi. Allah Subhanahu Wataala ya ba mu ikon amfani da shi. Abin da na faɗa daidai, Allah Subhanahu Wataala ya sa mu yi tarayya ci bakin ɗayan mu. Wanda na yi kuskure ba da gangan ba ne, ƙarancin ilimi ne kuma da ajizancin ɗan adam. Ina roƙon Allah Subhanahu Wataala ya yafe mun. Hakurin da muka yi muka zauna a nan daga farkon darasin nan har ƙarshen darasi, Allah Ubangiji ya sa mana dukkan mu a mizanin hasanati.
Ya Allah, muna roƙon sai da muka yi tattaki muka zo garin nan, Allah ya maida mu gidajen mu lafiya. Musulmai yan uwan su gram gidan gaskiya, Allah Ubangiji ya ji kansu da rahama, ya kai haske kabarkan su. Idan namu ya zo, ya Allah, ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka sauwaka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake siradi da hisabin kai, arhamar rahim ya zulal wal ikram. Da wanda nake cewa fasubhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.